Sanin tarihin shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani da kuma dalilin da ya sa aka fi yin juyin mulki a ƙasashen rainon Faransa.
Duk da ke wasu da suka zama da shi sun san mutum ne wanda ke mai tsatsauran ra'ayi, wanda in ya tsaye bisa kan abu akwai wahala a jaye shi daga hakan.
To madalla, bari mu fara da tambayar Auwal Ibrahim da Murtala Idrisu, inda suka buƙaci a basu tarihin shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani. To domin amsa wannan tambaya na tuntuɓi Alƙasim Abdurrahman, mai sharhi kan al'amuran siyasa da tsaro a yankin Sahel.
To shi dai Abdurrahman Tchiani ko Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ke shine sabon shugaban mulkin soji na Jamhuriyar Nijar, ɗan asalin jihar Tilaberi ne a wani yanki da ake kira da suna Filinge a garin Tukunus. An haife shi a 1964 ranar 1 ga watan Januwari. To wannan gari nasu na Tukunus gari ne wanda abun da garin ya shahara da shi shine noma da kiwo, musamman abin da ya shafi kiwo, saboda akwai ma wata babbar gona ta gwamnati wadda ake kiyaye shanu, wanda kusan su suka yi kowane shanu a yankin Afirka girma da nama. Na Nijar tana alfahari ƙwarai da wannan yankin da wannan sana'ar tasu. Shi dai Bahaushe ne, ƙabilar Kurhayawa, kuma yana da mata guda wadda ake kira da suna Sabira Isa. Yana da ɗiya guda biyar, daga cikin ɗiyan akwai 'yan tagwaye ma. Ya yi karatun shi na firamare a garin su na Tukunus kafin ya je secondary a babbar gunduma a ta Filinge a lokacin. Bayan shi ne kuma ya shiga secondary school, senior secondary school da ya zo a Niamey, don wanda har ya yi samu shahada ko takarda da ke ba shi dama ya shiga jami'a, wanda muna ake ce mata baccalaureate, saboda tana ba shi dama ya yi direct entry cikin jami'a. To kambacin ya ta yi jami'a, sai ya zaɓi ya ta yi aikin soji, inda ya shiga aikin soji 1985. Kuma abin da ya kamata a sani akan shi shine daga shiga shi soji a matsayin shi na kuratan soji, duk da ke ga lokacin a shaidar da yake da ta karatu tana iya ba shi dama ya shiga wata makaranta ta soji wanda zai iya hito ofisa, sai ya zaɓi ya ta yi a makarantar soji a matsayin shi na kuratan soji. To kusan ana iya cewa shi Abdurrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin sojojin da suka fara daga mataki na farko na ƙasa-ƙasa na kuratan soji har ya kai matsayin inda yake na Brigadier Janar. Shi ya sa ma a kowane lokaci ake fassara shi a kawai shi soji ne cikakken soji. Banda wannan, ana in aka diba duka matakan wuraren da ya aiki, wurare ne ana iya cewa ga lokacin masu wahala, ko yankin Ningimi ko yankin Ungurti ko wasu ayyuka yankuna na yankin Agades. Ba a iya cewa ga wasu wurare wanda ya aiki wanda wurare ne masu sauƙi ga ofisoshin sojina. To wannan wani abu ne wanda ya sa kullum ake kallon shi kamar a matsayin soji cikakken shi. Banda shi, ya yi karatu a manya-manyan makarantu na soji a cikin gida da waje, musamman a ƙasar Senegal, a ƙasar Morocco, a Faranshi. Kuma ya yi karatu bisa international security a America. Yana jin harsuna na Ingilishi da Faransanci da Hausa da Zabarmanci. Ya yi ayyuka tare da Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ƙwararre ne bisa sasanci da amsan makamai ga tsohon mayaka da kuma ba su horo da sa su cikin sabon tsari na tahiyar ƙasa. To ya bayyana ga idon mutane ƙwarai tun daga 2011, bayan shugaba Muhammadu Isu ya zama shugaban ƙasa, ya jawo shi kusa da shi. Da farko 'yan kwanuka ya zama kamar babban dogarin shi, kuma bayan haka ya naɗa shi a matsayin shugaban rundunar sojoji na musamman masu kariya ga shugaban ƙasa. To lokacin nan ne a gaskiya ya bayyana ga sauran aksarin 'yan Nijar, saboda tsawon wannan shekaru da ya zauna da Muhammadu Isu ya daƙile barazana ta juyin mulki aƙalla sau uku.
Mutum ne wanda bai cika magana ba, kuma duk da shekarun shi da suka yi nisa, so da dama kana iya ganin shi lokacin da shugaban ƙasa ya hito, za ka gan shi ƙasa yana gudu, yana iya kilomitoci da dama yana dahe da mota. Zawwa yanzu, kahin lambar yabo ta cikin gida da ta waje, ya samu lambar yabo guda 26 kala daban-daban, wadda ta ƙarshe ita ce ma wadda shi shugaba Bazoum da kanshi ya bashi. Wannan shi ne abin da ake iya sani a kan shi. Duk da ke wasu da suka zauna da shi sun san mutum ne wanda ke mai tsatstsauran ra'ayi, wanda in ya tsaye bisa kan abu akwai wahala a jaye shi daga hakan.
To da yake Awal Ibrahim ya kuma buƙaci sanin dalilin da yasa aka fi samun juyin mulki a ƙasashen rainon Faransa, ga bayanin da Alƙasim Abdulrahman ya yi mana kan haka.
Wanda ya kamata a sani, yawanci yawancin juyin mulkin da ake samu a ƙasashen Afirka renon Faranshi ya ɗauko asali tun daga irin tsarin mulkin mallakar da aka yi. Kamar yadda aka sani, a ƙasashe yankin Ingila an yi abubuwan da ake cewa indirect rule, su kuma Faranshi aka yi direct rule. Wancan duka abubuwan da ke da kwai na masarautu, na al'adu da na wakilci na gargajiya wanda aka tarda a ƙasashen Ingila, an bar shi da muhimmancin shi, kuma bisan shi ne aka yi amfani aka yi jagorancin al'umma lokacin abin da ake ce ma mulkin mallaka na Turawan Ingila. Akasin haka, a ƙasashen renon Faranshi duka wannan abubuwan murje su aka yi. Haka kuma ya zamanto lokacin da za su hita, su ‘yanci da aka bada, ‘yanci ne aka bada shi sadaka. To kuma sai suka zaɓi yanda za su hita, suka zaɓi mutanensu wanda suke ganin su suka yi kusanci da su, duk da ke an shirya wasu zaɓuɓɓuka na dan ka a ce ba a yi ba. In aka ɗauka kamar Nijar, zaɓuɓɓukan da aka yi wanda jam'iyya wadda ake ce ma Sawaba bisa jagorancin Jibba Bukari ita ce ta ci zaɓen, kuma sai aka hana mata, aka ba jam'iyyar RDA wanda ke da jagorancin shugaba Diori Hamani, wanda yake da kusanci da Faranshin shi da abokan shi a lokacin. To wannan yasa kuma lokacin da suka samu rashin fahimtar juna abin da ya shahi makamashi na uranium, kuma aka yi amfani da wani soji wanda ya yi zama sojin na Faranshi, hamma ya yi zama cikin wanda suka yi yaƙin Algeria, wanda ake ce masa Seyni Kountché, aka kawo canjin mulkin, aka sauke shugaba Diori Hamani. Wannan irin abubuwan sun faru a sauran ƙasashe da dama, wanda kuma ƙasashen ma sai suka zamanto kamar wani local government ne na ita ƙasar Faranshi. To a duk lokacin da juye-juyen mulkin da aka samu aka yi ta yi, daga baya bayanan da ake samu sai a ji akwai hannun ƙasar Faranshi, wanda ke akasin abubuwan da ke faruwa a ƙasashen renon Ingila. Ko da inda aka yi ta samun juye-juyen mulki, za a tarda waɗanda ke yi 'yan kishin ƙasa ne, kuma ba gwamnatin Ingila ba ce ke sa su su yi sai su yi. Kusan ana iya cewa ma a Nijar, kamar wannan juyin mulkin na ƙarshe shi kaɗai ne aka yi wanda ake ganin babu hannun Faranshi ciki, kuma kamar juyin mulki ne na cikin gida. Kuma akwai babban magana wanda ya kamata a sani: lokacin da Faranshi za ta barin ƙasashen nan, sai da aka yi yarjejeniyoyi. Akwai yarjejeniya ta tsaro wadda aka sa, wadda lokacin shugaba Seyni Kountché shi ya sa mata hannu bayan ya zo, sai kuma baya wanda aka samu a shekaru daga 2013 har zuwa yanzu.
Muna godiya Alkasim Abdulrahman, mai sharhi kan al'amuran siyasa da tsaro a yankin Sahel, da fatan waɗanda suka nemi wannan ƙarin haske sun gamsu. Ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci.
Takin saƙa da ke ci gaba da wanzuwa tsakanin jagororin gwamnatin sojin da ta yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta ECOWAS na ci gaba da jefa fargaba da rashin tabbas tsakanin mutanen ƙasashen biyu, musamman a jihohin da ƙasashen ke makwabtaka da juna. A wata ziyara da babban hafsan mayaƙan ƙasa na Najeriya, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya kai a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wadda tana ɗaya daga cikin jihohin da ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, ya yi gargaɗi ga dakarun soji da ke yankin runduna ta 8 da cewa ko da yaushe su kasance cikin shirin ko ta kwana.